Fushi ba naka ba ne, Yarima. Idan ka yi la'akari da yadda kake a wannan masarautar, kai ne fa Yarima mai jiran gado.
Allah shi baki yawan rai. In akwai abin da ya kamata in yi fushi a kansa shine wannan abu. Ya cancanci in yi fushi. Mai martaba ne ya shirya tafiya, zai yi tafiya garin Sarki Suleiman. Kuma da ya shirya tafiyar nan tare da Umar zai tafi. Ya za a yi rayuwa ta ba za ta ɓaci?
Tabbas na san da tafiyan, amma ban san da Umar zai tafi ba. Me yasa mai martaba yake nuna bambanci a tsakaninka da ɗan uwanka ne? Kai ne ya kamata duk wani so da kulawa zai nuna maka.
Haka ne. Ya zama dole in yi amfani da shawarar da aka bani akan haka. Wannan ita ce hanya ta farko zan fara amfani da ita akan haka.
Wata shawara ce, kuma wa ya baka shawarar? Allah ya ƙara maka yawan rai. Gata. Allah ya baka yawan rai. Dama tafiyan da za ku da Umar za ku tafi.
Eh, da Umar ne zan tafi. Da shi na shirya tafiya.
Me yasa za ka aje babba ka ɗauki ƙarami?
Ai babba shi ya aje kansa, ba ni na aje shi ba. Abubuwan da Yarima yake yi marasa kyau. Ke kin san abubuwan duk da Yarima yake yi a gidan nan a saninki ba masu kyau ba ne. Shi ya sa ba na son tafiya da shi muhimmin wuri. Don in na tafi da shi zai kunyatar da ni, ya kunyatar da wannan masarauta, wanda ko ba zan taɓa yadda da haka ba. Ba zan taɓa yadda da haka ba.
Komai lalacewar tsohon zaki ya fi saurayin kare. Ai Yarima ne babba. Bai kamata a janye mishi don yana wani abu ba.
Kilishi. Ba ke za ki koya man abin da zan yi ba. Abin da na ga ya dace a aiwatar a wannan masarauta shi zan aiwatar. Ba ki isa ki canza man ra'ayi ba.
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
Mati, yau dai Allah ya kaddara mun kawo ƙarshen wannan cinikin.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Kuma ga kuɗi na baka.
Sosai.
Yauwa, kai nike jira.
Yawwa.
Na gode, Allah saka da alheri.
To madalla.
Mati, na gode.
To, madalla.
Zan wuce. Yauwa.
Sai na zo.
To.
In na gama aikin da nake yi, na zo gida sai in maganan takarda in baka.
To.
Da shaidu.
To. Ina jiran ka.
To.
Eh.
Sai na zo.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Sai na zo.
Madalla.
Yawwa.
Yauwa. Ikon Allah. Kaga Allah ya kaddara da yau.
Kana ta faman aiki.
Eh.
Barka da aiki.
Sanda zuwa. Yawa, sanda zuwa. Yawwa.
Yanzu na ganka tsaye da Malam Usman.
Eh, maganan cinikin nan ne. Sai yau muka kai ƙarshe.
Mati, ban ji daɗin sayar masa da wannan waje ba, domin kai ma ka san babu abin da zai yi da wannan waje, wajen bautar su zai gina. Yanzu idan ya gina wajen bautar su, meye ribar ka a ciki?
Babu ruwana da abin da zai yi. Sai in ƙi sayar musu da fili, muna zaune lafiya da su.
Shikenan.
Yarima Abdullah.
Umar.
Amma zan so a ce wannan tafiyan tare da kai za a yi.
Umar kenan. Gashi ni ne babba da ya kamata duk irin waɗannan maganganun a riƙa jinsu a bakina. Amma kai kake faɗin irin waɗannan maganganu. To babu komai.
Gaskiya ne kai ne babba kuma kai ne magajin mahaifinmu. To amma ina ganin akwai dalilin da ya sa mahaifinmu yanke wannan hukuncin.
To shikenan, ba komai. Fata na dai Allah ya kai ku lafiya ya dawo mana da ku lafiya.
Amin Yarima.
Akwai maganar da nake so in faɗa maka. Akwai su filayenmu da suke can garin Gandu. Suna nan ba wanda ya sani daga ni sai Galadima. Ya kamata a ce kai a matsayinka Umar in je in nuna maka wa'annan filayen ka ga yawansu da duk inda suke. Amma fa ba na son ka gaya wa kowa, ina so ka yi shiru da bakinka.
Ko da mai martaba?
Ko da mai martaba ne kar ka gaya masa. Ka bar abin a zuciyarka, daga ni sai kai in naje na nuna maka su duk ka gaggansu kaga shikenan.
To shikenan.
Ka ji ko?
Nagode. Nagode.
Mu je.
A'a. A garin nan a kisan kai
ba zai yiwu ba.
Waziri, ba za mu yarda da irin wannan kisan ba.
Kwarai.
Duk wanda ya yi wannan abu shi ma sai an mai yanda yi.
Kwarai kuwa. Dole ne hukunci shi ma na kisa ya hauka shi.
Wajibi ne.
Sosai ma.
A nan? Kai ina.
Ina ba zai yiwu ba ai. Ya za a ce a garin nan a yi kisan kai? Ai wanda ya kashe a kashe shi. Ibe. Eh.
Ringa ruzu. Kraka ba bubu a jebu.
Eh.
Hey.
Boka.
Ina jin ka.
Na gaya maka tabbas gudoto. Boka. Duk wanda ya wannan kisa a tabbatar da sai an kashe shi. Tabbas. Na gaya ma.
Reka chamiri gro hey. Reka chamhu.
Boka, in gaya ma gaskiya gudoso. Tabbas gudoso.
Karkasho hamire.
Gudoso boka.
Ajebu ku ajebu. Mumurumza.
A a a a.
Sai su randuna kundum. Ba shi kenan ba.
Yala ba.
Ya haramu ranza.
Yala ba.
Karabtu he karkaci hungu haye.
Ba sarmaki yake
Kaga ya fara daga nan wurin wannan itaciyar. Ɗan shigo daga nan. Kaga abin zai ɗauka daga nan. Wanda ya kaga wata ɗorawa ga ta can. Ka hango ta?
Ƙwarai na ganta.
Ka hango ta?
Na ganta.
Idan kuma kai nan za ka ga wata cediya can, ita ma can ƙasa. Ka hango ta?
Na ganta.
To ita ma tana cikin wannan fili.
Ikon Allah.
Kaga ga wata giginya can.
Na ganta.
Ita ma tana cikin wannan fili. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Babu wanda ya san waɗannan filaye daga ni sai kai sai Galadima.
Gaskiya yaya, ba abin da zan fara ce ma in ba in fara ce maka na gode ba. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Baicin mahaifinmu sarki, ba wanda yake nuna min soyayya a duniya idan ba kai ba.
Gaskiya.
Na gode, na gode yaya. Sannan kuma Allah sa ka gaji mahaifinmu.
Amin, amin.
Wata rana ka zama sarki.
Amin.
Abin alfaharinmu.
Ba komai, ni ma kuma na gode da irin wannan ƙoƙari da kake so idan mahaifinmu ya gushe in gaje shi. Eh to ba komai, abin da nake so da kai yanzu, zan bar ka ka ci gaba da duddubawa. Banda giginya ga ta can, ka gane? Dan juya ka gani. Daga can ga wata cibiya can haka haka da ita. To ka sa kanka ita kai ta duddubawa dan gefe gefen nan, ka ga wannan alamu alamun da aka sassa.
To shi kenan.
Kai ta kulawa, ka kula da ina suka tsaya. Eh, ka gane? Dan can ka dan duba nan, dan kama ruwa zagaya ni ma dan duba nan ƙasa, na dawo sai mu faɗa ina mu ina mu mutum.
Mun jefa shi ya nutse.
Kun jefa shi a ruwan?
Mun jefa shi.
To alhamdulillah, abin da nake so da ku. Kun ga dai yadda na ɗauki icen nan na kwala masa aka. Na kuma san wannan itace da na buga mishi ba zai tashi ba.
Ya mutu.
Ya mutu ko?
Ya mutu.
Kuma ƙarin ƙarewa kun ɗauke shi kun tanjama shi a ruwa.
Ya tafi da shi.
Ya tafi da shi. To abin da nake so da ku. Bakin ku ɗan idan kuka yarda ka ji wannan labari, to fa kashin ku ya bushe. Yawwa, ni zan iya fitar da kaina. Ni ne Yarima ɗan sarki, zan fitar da kaina, amma ku ba za ku fita ba. Saboda haka ku shiru da bakin ku.
Ba ma mai ji insha Allah. Ba mai ji.
Kuma abin da nake so in gaya muku, akwai albishir da zan muku. Akwai kyauta da zan shirya muku ɗaya bayan ɗaya sai na muku karo uku.
Godiya, godiya muke.
Kuna muna komawa yanzu zan muku kyauta mai tsoka. Zan
Me yasa kike so ki cusa mana bakin ciki ne a cikin gidan nan?
Ina ji.
Kana jin abin da Kayan nan ba wanda isa.
Ina ji, ai ke kika jawo. A a.
Da ce za ki karɓi musulunci, to ni ne mutum na farko da zan fi kowa farin ciki.
Wa'anda aka tura su gaggauta gabatar da aiki don dawo da Umar gidan nan.
Na tabbatar da hakan.
Babu sauran annashuwa, babu sauran farin ciki, gabaki ɗaya da shabakin.
Yes, still on it.
Pick up. Action.
Wurin tafiya.